Yace wa qawluhu sallallahu wa qawluhu tabaraka wa ta'ala inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kaga nan an tabbatar wa Allah sunan arrizqu ko sunan da ke uku alal haqiqa aka tabbatar wa Ubangiji, ar-razzaqu, al-qawiyyu, al-matinu, shine ma'abocin azurtawa, ma'abocin ƙarfi, kuma shi ma almatin da ƙarfi ne tabaraka wa ta'ala. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laysa kamithlihi shay, wannan akwai nafi. Muna magana ne akan ayoyin tauhidi, suna magana akan annafi wal isbat. So duk ayan da aka ko dai nafi ko isbat, ko kuma da nafi da isbatin gaba ɗaya. Babu abin da ya kama da Allah, wannan nafil mumathala ne. Babu wata halitta da ta yi kama da Allah, babu ita. Kaga an kori yan aƙidar mushabbiha masu cewa Allah iri ɗaya yake da halittarsa, kaga radi ne gare su. Wa huwa sami'ul basir, shi kuma ithbati ne, an tabbatar da sifofi guda biyu, as-sam'u wal basar, da kuma suna. Shine as-sami'u, shine al-basir, kuma yana da sifar sam'u da basar. Wannan kuma akwai raddi ga ahlul jahdi wat tahrif, wanda suke inkarin sunan nakin Allah, wat tahrifi wat ta'til, su canja su kuma bata. Wai bara a ce Allah yana ji ba, to ya ce wa huwa sami'u, ya zaka fassara sami'a? Wai bara a ce Allah mai ilimi ba ne saboda wai Zaidu yana da ilimi, wai kenan an kamanta Allah da wani. To ya ce shine al-alimu. To kaga raddi ne gare su da waɗanda suke tashbihi da tamthili gaba ɗaya, duk yan bid'a ne. Su Ahlus sunna sun tabbatar da nafiyin laysa kamithli shay, eh sun yadda. Wa huwa samiul basir, eh lalle yana ji yana gani, amma jin sa ba irin na kowa ba ne, ganin sa ba irin na kowa ba ne, shikenan. Wa qawluhu inna Allaha ni'ma ya'idukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Ko shi ma cikin wannan ayar akwai tabbatar da wato sifofi guda biyu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da sunan nake guda biyu, as-sam'u wal basar, sami'an ne basira, irin waccar ayar ne, kuma yana nuna girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana da sam haqiqa, yana da basar haqiqa. Abu Huraira da ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya karanta wannan ayar inna Allah kana sami'an basira, sai annabi ya dora wato yatsarsa wannan manuniya, wannan yatsarsa manuniya ya sa akan idan shi, wannan kuma babban yatsa ya sa a kunne, haka annabi ya yi sami'an basira, ma'ana Allah yana ji, Allah kuma yana gani. Haka riwayar Imam al-Hakim ta tabbatar da Ibn Hibban. Wa qawlu ta'ala walaula iz dakhalta jannataka. Waɗannan jama'a su ne ayatu sifat, Ibn Taymiyyah ya haɗe su a cikin Alƙur'ani. Saboda na gaya muku wannan littafin majoratin abin da yake magana yana magana ne akan tauhidul asma'i was sifat. Walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. A cikin wannan ayar akwai tabbatar da mashi'a, qulta ma sha Allahu, an tabbatar wa Allah sifar mashi'a, ganin dama, wanda kuma allati takunu biha al-ashiya, da ganin damar Allah ne abubuwa suke kasancewa a duniya. Kuma ku sani cewa ganin damar ta Ubangiji tana tattare da wasu sifofi guda biyu, al-qudra wal ilm. In dai an ce Allah ya ga dama, to kaga dole yana da ikon ya ga damar. Sannan faruwar abun kuma baya faruwa akan jahilci, dole da ilimi duk abin da ya faru na Ubangiji. To kaga wannan mashi'a din kadai akwai tabbatarwa Allah mashi'a din, akwai kuma tabbatarwa Allah wato kudura, wato kadirun ne, mai iko ne. Sannan kuma akwai tabbatarwa Allah al-ilmu.
Walau sha Allahu, kun gani? Walau sha Allahu maqtatal walakin Allah yaf'alu ma yurid. Kaga ita ma wannan ayar akwai isbatu sifatul irada din, ay wannan sifatul mashi'a da ma irada, ganin dama da kuma nufi. Da Allah ya so da ba su yi fada ba, ba su yi yaƙi ba, sai dai walakin Allah yaf'alu ma yuridu. Kaga irada, mashi'a da irada duk suna da alaka da juna. Da faɗin Allah uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhillis saidi wa antum hurum, sai ce inna Allah yahkumu ma yurid. Kaga a cikin wannan ayar ma akwai tabbatarwa Allah sifar mai al-irada, saboda ya ce yahkumu ma yurid. Da faɗin sa faman yuridillahu, ka gani, faman yuridillahu, wanda Allah ya nufin an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi sama. Abin da ya dame ni yuridi yuridi yurid din. Kun ga akwai tabbatarwa Allah da sifar menene? Irada, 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 irada. Kaga goma da ma ya biji wannan waɗannan ayoyin gabaki ɗayan uwana wato suna tabbatar da irada da mashi'a, irada da mashi'a kuma lallai tana ga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Irada ɗin da mashi'a akwai 'yan bid'a da suke kore wa Ubangiji, ba su yadda a tabbatar Ubangiji ba. Malamai suka ce al'irada ɗin a cikin nassoshin nan da aka faɗa wato kala biyu ne. Akwai irada kauniya ƙadariya, ma'ana wani abin da Allah ya yi nufin ya faru ya kasance, ya ƙaddara shi ya faru kurin ya kasance, wanda ya dace da mashi'a. A nan gurin ba a magana Allah yana son abun ko baya son shi. Ku gane wannan yana da muhimmanci. Irada kauniya ƙadariya, abin da ya faru ya kasance a duniya kauniya, in an ce daga kaunu ne, kana ya kunu kaunan, ya faru a duniya. Duk abin da ya faru a duniya mai kyau da mara kyau, mummuna da kyakkyawa, na asha ko na masha Allah, wannan ya kasance ne a ƙarƙashin irada kauniya ƙadariya. Misali, Allah baya so a kashe mutane, Allah baya so a yi zina, Allah baya so a yi sata, ko so na shari'a baya so. To amma sai kuma aka yi sata, sai kuma aka yi zina, sai kuma aka yi caca, aka je aka sa bom aka kashe mutane, Allah yana kallo kuma baya so a kashe bayan shi. To ɗayan biyu, sai wasu daga cikin 'yan bida sai suka ce ai duk abin da Allah baya son sa idan ya faru a bayan ƙasa to an fi ƙarfin Allah ne aka yi, tunda ai baya so, haka suke faɗa. Kafircin ma da yake faruwa ake kafirci, an fi ƙarfin Allah ne ake yin kafirci, dan sun ce wai ya ce wala yarda li ibadi al-kufr. Abin da yasa suka fada cikin wannan babin shine rashin fahimtar menene irada kauniya qadariya. Kuna ku tare da ni? Tayyib. Danganta wa Ubangiji faruwar wannan abun yana sane, yana buƙatar tafsili da bayani ga jahilai. Ka ce musu Allah baya son kafirci, ka ce musu Allah baya son kisan kai, ka ce musu Allah baya son sata. To yaya aka yi kuma ka ce musu ala kulli shay'in qadir? Yaya aka yi baya so ya bari ya faru? To an fi ƙarfinsa ne? Mai gidanka baya so ka yi kaza, Baya so ka je kaza, zai iya rufe ƙofa ya hana ka fita, ko ba ka ba? To tunda kuka ce musu baya son kaza, to yaya aka yi wannan abin ya faru? Ko dai ku janye magana ku cewa baya so, kenan wannan ma dai ya faru dai mutum ya yi kuma Allah ya yarda da abin, ko kuma ku ce baya so an fi karfinsa ne ya yi aka yi. Wasu suka ɗauki wancan ɓangaren ‘yan jabariya cewar duk mutumin da ya je ya aikata zina, Allah ya masa azaba a lahira, to Allah ya zalunce shi, a'udhu billah. Me dalili? Suka ce ai ya hana zina, da baya son zina me yasa bai hana shi ba? Tun da ya bashi lafiya ya bashi ƙarfin da zai je ya zina, to yaya zai bashi iko ya je ya abu kuma ya zo ya kama shi mai azaba a kiyama? Ku kula da wannan wasa da hankalin fa. Kun bance ni? Sai wasu suka ce a aifin karfinsa aka yi da dama ya hana. Su suna ganin don su kuɓuta daga wancan ramin. Sai Ahlus sunna suka ce a irada din kala biyu ce, shine inda nake so na dare. Akwai irada kauniya kadariya, akwai kuma al'iradatu shari'ayya. Irada kauniya kadariya, abin da Allah ya kaddara ya tsara duniya za ta faru, akwai musulmi akwai kafirai, za a yi ƙarya, za a yi gaskiya, za a yi zalunci, za a yi adalci, za a yi aure fi sabilillah, za a yi zina, za a yi sata, za a yi menene, za a yi wannan tsarin duniya ce lilibtila, don ya jarrabi bayi, ya kaddara faruwar haka din. Ba wai in abun ya faru ya nuna Allah ya yadda da abun yana so ba ne. Kuma cewa baya so din ba yana nuna an fi ƙarfinsa ne aka yi abun ba. To menene al'iradatu shar'iyya diniya? Abubuwan da Allah yake so su faru na addini na ibada, sallah, azumi, ana sallah a duniya, wannan irada shar'iyya ne. Allah ya sani sun faru kuma ya dace da abin da Allah yake so, ko ba ka ba ne ba? Yawwa. Wancan kuma fa Allah ya sani abin ya faru amma baya so, baya so din ba ya nuna an fi karfinsa ba ne aka yi. Waɗanda duk suka yi saɓo to ya fada a cikin iradatul kauniya kenan, wannan ba shar'iyya ba ne. Abun mamaki akram kallah, wani malami cikin malamai kwanan nan lokacin da ake zaɓen ƙoƙarin zaɓen arnan nan, malami ko wani sunna, shi yasa fahimtar ilimi yana da daɗi ya karam kallah. Da kunne na da shi a rediyo yana magana, yana cakuɗa waɗannan iradojin da za a zo ana ta magana, ana cewa arne arne arne, ya za a zaɓi arne kaza kaza. A in Allah baya son arnan zai bari ya shugabanci musulmi? Ya kaji wannan? Ina ji na buga wani dan uwa cikin malamai waya, ya ce kak, ya ce saboda Allah. Kaga wannan ya nuna cewa wataƙila an manta abun, an manta karatun. A yanzu kana malami mai da'awa ka ce wai in Allah da Allah baya son arnan ya zama shugaban Najeriya ya bari ya shugabanci mutane, har za a zo a ce ana arne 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 arne. Allah ne ya yadda, Allah ne ya so. Ko kun isa ku faɗa da abin da Allah yake so? Hadhihi kalimatul bashi'a, kalimatul qabiha. Wallahi mana kuma wanda bai karatu bai san abin da zai ce gaskiya ne. Ai Allah ya sani mu musulmi ne, muna son sa wani abin nan, amma ya sani ya zaba mana arnan. To kaga a nan gurin ya ɗauko irada shar'iyya din, sai ya ɗora wannan irada kauniya, sai mai da ita mai shar'iyya. La, akwai abin da ya faru a duniya, na'am, da ilimin Allah da ikonsa da kaddararsa ya faru, amma ba wai yana nuna cewa Allah yana son abin ba ne. Wala yarda li ibadi al-kufr.
So gaskiya ɗaliban ilimi yana da kyau mu faɗaɗa bayani, mu fahimci wannan sosai, mu gane faruwar barna a duniya ba yana nuna wai yaddar Ubangiji ya yadda bane. Ku je ku yi, amma dai Allah zai muku hisabi. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. A cikin wannan aya akwai tabbatar wa Allah sifar mai mahabba, ko yani Allah yuhibbu ahla ta'atihi mahabbatan taliqu bi jalalihi wa azamatihi. Wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. A cikin wannan aya akwai tabbatar da sifar mai al-mahabba. Ku kula fa, famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Wannan aya tana tabbatar wa Allah sifar mai al-mahabba. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Wannan ayar ita ma tana tabbatar wa Allah sifar mai al-mahabba. Kaga Ibnu Taymiyya kenan da Qur'ani, akwai Qur'ani idan ya kawo sifa guda ɗaya duk sai ya kawo ayoyinsu a cikin Alqur'ani. Yadda da kawa ya ce wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Waɗannan ayoyin gabaki ɗayansu akwai isbatu sifatul mahabba ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya fito fili da faɗin Allah fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, kuji, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yanzu muna duba janibi ɗaya ne kawai, muhabbat ce ta dame mu, amma mun ga dama za mu iya fidda wasu sifofin ma ga Ubangiji. Yanzu kama a nan gurin in mun ga dama za mu iya ce aya tana tabbatar wa Allah sifatul mai al-ityan. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Da faɗin shi inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Yanzu waɗannan ayoyin gabaki ɗaya sun tabbatar wa Allah ana cewa Allah yana so. So wai wasu yan bid'a suna ganin ya za a ce Allah yana so, an tabbatar wa Allah na kasa tawaya kenan yana so. Wai an ce kana son abu kenan baka da shi ne wai kake son abu. Kai la, hada khata. Kun gane? Tayyib. To sai kuma ya shiga wani babin wasu ayoyin. Wa huwa al-ghafur, wa huwa al-ghafur al-wadud, wa huwa al-ghafur al-wadud. Al-wadud Imam al-Bukhari ya fassara shi ce al-habib. Al-habib kaga ana akwai tabbatar da sifa ta magfira ga Ubangiji, shine yake tabbatar da sunansa na al-ghafuru. Al-ghafuru yakfir, za a cewa Allah al-ghafuru ne amma baya gafara. Menene al-ghafur? Ana nufin at-taghtiya, lulluɓe laifi shine al-ghafur. At-taghtiya ma'a al-wiqaya, a lulluɓe. Wato an ce Allah mai gafara ne, ka san mai gafarar? Za a zo da tarin zunubinka da laifukanka da ka aikata. Allah ya ce wa bawa, ba gashi ba, ka gani ko? Sai ce ya gani. Sai Allah ya ce wa mala'iku to ku lulluɓe, ku kau da kai, ku rabu da shi, a kai shi gidan aljanna. Ba wai zunubin ne wai babu su a ɗauke su ba, a'a za a tabbatar da su. Shine ma'anar al-ghafur. Ai dama shine karamar, shine matsayin. An yi maka laifin, ka tabbatar an yi maka laifin, kuma kana da ikon intikami, kana da ikon me? Intikami. Sai kuma ka yi me? Ka yi afuwa. To Allah yana da wannan sifa din. Yasturu ibadahu, yana suturce bayinsa, baya musu uquba ta zunubi. Alwadud ne alwadud alhabib, kamar yadda Imam Bukhari ya tabbatar. Ka kenan akwai tabbatar da sifar mahabba ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mahabba da ta dace da shi, la ka mahabbatil makhluqin. Allah yana son manzanninsa, yuhibbu rusulahu wa yuhibbu ibadahu as-salihina, yana son bayinsa salihai na ƙwarai, kuma su ma suna son shi Allah din. Kenan ana son Allah, shi ma ana son shi ko. Kuma wannan ayar wa huwa al-ghafurul wadud Akwai raddi ga 'yan jahamiya da suke korewa Ubangiji. 'Yan jahamiya suka ce sam ba za a ce Allah yana so ko ana son sa ba, sam Allah baya so kuma ba za a ce ana son shi ba. Su a wurin su barna ce ka ce kana son Allah, Allah kake so? Kenan yanfuna al-mahabba min al-janibaini, kamar yadda suka ce ba su yarda da sifar kulla ba ma, ƙauna ɗin nan, ittakhadha Allahu Ibrahima khalila, suka ce sam babu. Suka ce dalilin da yasa suke kore cewa wai Allah ya so ko a so shi, suka ce ita soyayya ba ta yiwa dole sai da bangarori guda biyu, dole a samu munasaba, kamar yadda mutane suke son junansu da junansu. Kinan Allah yana da wata alaka da bayinsa, yana son su suna son sa. Kai suka ce a'a. Amma Ahlus sunna suka ce a'a akwai, tunda Allah ya tabbatar akwai, kuma la munasabata baina muhabbatillah wa muhabbatil makhluqin. Muhabbatullah muhabbatun ne taliqu bi jalalihi wa azamatihi min ghairi tamthilin wala tashbihin, ko ba ka ba ne? Kuma la ya'lamu kunhiha, ba wanda ya san haƙiƙanin muhabba din ko kaifiyatiha illa subhanahu wa ta'ala. Lish li'annahu a'lamu bi nafsihi min ghairihi. Duk ayar da ta zo a cikin Qur'ani ko hadisi da ke tabbatar wa Allah wata sifa, kamar a ce Allah yana ji, ka ce eh yana ji, amma irin jin da ya dace da shi, ba mu san irin ƙarfin jin Allah ba, amma dai mun san namu yana da rauni. Duk yanda nake ji ban isa in ji abin da ake a gidan Murtala ba yanzu, amma Allah kuma ya sma kullu shay. Dan suna yayi iri ɗaya baya nuna me sifar iri ɗaya ne, komai iri ɗaya. Suna na Abdullahi, akwai wani Abdullahi a bayana, ba iri ɗaya muke ba, da bambanci. So tarayyar suna ba yana nufin komai iri ɗaya ba ne, hali yakan sha bamban, sifar halitta takan sha bamban. To wanda ahlu tajahhum ba su fahimta ba kenan, ko kuma suka yi tajahuli. Ibn Taymiyya ce wa qawlu Bismillahir rahmanir rahim, ita ma aya ce ko? Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, ayatul basmala. Yace kuma aya ce ma saboda ai ga ta nan duk a cikin Qur'ani, ma min suratin illa wa fi ibtida'iha basmalatun ghayr surati tauba. Kenan wannan bismillah da take zuwa a farkon kowace sura aya ce, aya ce. Yasa an karanta irga suratul Fatiha, an ka karanta ayoyinta za ga hadda bismillah. Ba a karanta wata sura ba bismillah ko a ina kuma, inda ba aya ba ne dan me za a rinka karanta su tare? Wannan ma khilaf fi khilaf, amma wa qad ittafaqu ala annaha aya, juz'u aya fi suratin naml. Naml ko? Naml ko? Sai to a nan me za mu ɗauka? Akwai tabbatarwa Allah sunan Ar-Rahmanu da Ar-Rahim. Kenan Allah yana sifantuwa da rahama da jin kai tabaraka wa ta'ala. Fi'ili ne muta'addi, ya ji kayin wani. Rahim kuma lazim ne, koyaushe Allah mai jin kai ne, mai tausayi tabaraka wa ta'ala ga muminai. Waɗannan Ar-Rahmanur Rahim ana ce da su sunaye ne kamar ɗan Juma da ɗan Jummai, Hassan da Husaini. Sunan nake ne suke tare da junansu masu taushi. Raqiqani asmani ismani raqiqani, amma ahaduhuma araqu min al-akhari. Sunan nake ne guda biyu masu taushi, sai dai ɗaya ya fi taushi. Wanne ne ya fi taushi a ciki? Ar-Rahman ya fi? Saboda me? Na'am? Ar-Rahman, me fasara Ar-Rahman? Ar-Rahim ba? Me? To me bambanci, me faɗi, me gajarta a ciki? Na'am. Ar-Rahman kowa ya shiga, da musulmi da kafiri. Ar-Rahim fa?
Wa kana bil mu'minina rahima wa bil kafirina kuma fa mu'azziba. To nan dai akwai saɓani da maganganun malamai akai. Haka ne, ɗayan su ya fi ɗaya taushi, ko ba haka ba ne? Wanda ya fi kowanne faɗi a Rahman. Yasa ake cewa a wajen tafsirin Ar-Rahman sai a ce Rahmanu dunya wal akhirah. Rahmanu dunya wal akhirah. Wato da ba dan rahmar Ubangiji wasi'a ba, lama baqiya ahadun ala wajhil ardi. Ƙwarai kuwa, wannan rahama ta Ubangijin malam ita ce ta sa yanzu ma duk barnar da ake yi a bayan ƙasa Allah ya haƙuri ya ƙyale. Amma Rahim suka ce duk inda ka ji Rahim to wannan na mumine ne kadai. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman. Kaga a nan an tabbatar wa Allah sifar, an tabbatar wa Allah me? Sifar rahama akan komai. Kenan wasi'a ce ko? Ga rahama ga ilimi. Yawwa, shumulu rahmati wa kana bil mu'minina rahima. Wato an tabbatar wa Allah sifa ta ar-rahma amma mudayyaqa lil mu'minina faqat. Sai ce wa rahmati wasi'at kulla shay. To wannan wa rahmati din wanne ne akai? Rahman kenan. Yawa, wa rahmati wasi'at kulla shay kenan sai mu ce me? Jin kaina rahama ta za mu ce rahama ta ta yalwaci komai kenan. Kaga wannan ita ce wasi'a din, wasi'at kulla shay. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma. To wacce ce a ciki? Rahman din ce. Allah ya wajabta wa kanshi, ya rubuta zai yi jin kai. Wa huwa al-ghafurur rahim. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Akwai tabbatar wa Allah sifatul rahma alama yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Ar-rahim dai ta mun an faɗa ta mu'minai ne. Laysa kamislihi shay'un dai wa huwa as-sami'ul basir. Dukkan sifofi da aka faɗa babu wanda na Allah ya kama da na wani Allah. Akwai yan bid'a ko waɗanda suke taharifin fassara, wai idan sun zo kan wannan hata sunan ɗakin nan Ar-Rahman Rahim din sai su ce ba za ce Ar-Rahman ba, sai a ce Al-Mun'imu, mai yi wa mutane ni'ima. Ka ji da Allah. Wasu kuma su ce Ar-Rahman ɗin nan ai Ar-Rahmatu a nan iradatul in'ami, mai nufin yayi rahama. Ka ji shirme, sun ki su tabbatar wa Allah rahamar a wajen ƙoƙarin korewa Allah rahama kuma suka tabbatar masa irada. Ko ba ku gane ba? Sun ki su tabbatar wa Allah ar-rahama kuma sai suka tabbatar masa al-mun'imu. Wato ba sa so wai sai wai Allah yana da rahama wai dan kada ya kama da abin nan dan adam. To sai suka ce al-mun'imu. To al-mun'imu dan adam baya wani ni'ima? To jahilci kenan da bid'anci kenan. Kalam ne batil, su'ul fahmi shi ya ja wannan. Suka juyar da ma'anar da Allah ya faɗa da abin da manzo Allah ya faɗa akan daidai, suka lazumta wa kansu tawili. Radiyallahu anhum wa radu anhu. A wannan aya akwai tabbatarwa Allah sifar rida, cewa Allah yana yarda, ya yarda da su. Kai ma kana yarda ai, amma da taka da Allah ba ɗaya iri ɗaya ba ne. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana. To a nan gurin akwai tabbatarwa Allah sifatul ghadabi, fushi. Kaji Allah ma yana fushi. Da tabbatarwa Allah sifatul la'an, allanu bil qawli, kuma Allah yana la'anta da magana. A tabbatar Allah yana la'anta kuma Allah yana yin fushi. Allahu yal'anu man yastahiqqu la'ana, Allah yana tsine wa duk wanda ya cancanci a la'ance shi bil qawli. Kama yanda Allah kuma yarda amman yastahiqqu ridha, kama yadda kuma yaghdabu ala man yastahiqqu al-ghadab. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه. السخط أن تبتر الله da sifar me?
As-sakhat, menene as-sakhat? Kishiyar ar-ridha ne. As-sakhat kishiyar ar-ridha. Me ar-ridha? Yarda. As-sakhat fushi, kin yarda kenan, adamun rida. Al-karaha kin abu, an gane ko? Kin abu. To muna da matsala ɗaya anan. Yanzu anan mun ce as-sakhat adamun rida, a larabci ba mu da matsala. To amma da Hausa me za mu fassara as-sakhat? Ha? Fushi, ana cewa fushi ko? To me bambancin? To kuma al-ghadab fa? Ai kuma dole akwai bambanci. Ya za a ce as-sakhat fushi, al-ghadab ma fushi? To shine suka ce shi kalmar, ku riƙe fa, ku riƙe, yana da amfani. Ta ita kalmar as-sakhat, malamin luga suka ce akrab ila al-karaha. As-sakhat wato tafi kusa da kin abu, yayin da mutum ya ƙi abu. Amma fushi fa, kaga wannan kamar ma'ana ce am, akwai zafi a ciki ko? Akwai zafi, kyama da zafi. Ina fata ana fahimta. Suka ce tsakanin as-sakhat da al-ghadab farqun wadihun. Akan iya muqabalar ar-ridha, in dai ka san rida kawai, bari mu hutar da kanmu. An gane ar-ridha? Eh, me ar-ridha da Hausa? Yarda ko? To kurin kishiyar yarda shine as-sakhat. Ku bani duk wata kalma da za ta hau matsayin ma'anar kishiyar yarda, opposite of yarda. Eh, ki ko? To shikenan, wannan zai taimaka. Kenan an tabbatar wa Allah as-sakhat, an tabbatar wa Allah ar-ridha, kamar yadda aka tabbatar masa kuma al-ghadab. Falamma asafuna taqamna minhum. To me asafuna? Asafuna aghdabuna, da al-asaf da al-ghadab duk ma'anarsu guda ɗaya. Ya asafa ala yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kazim. Ya ghadabi kenan ala Yusuf. Falamma asafuna intaqamna minhum, yayin da suka fusatar da mu suka sa muka yi fushi, sai muka ɗau mataki a kansu. An tabbatar wa Allah sifar al-asaf. To amma al-asaf ya zo a cikin Alƙur'ani da ma'ana guda biyu kamar yadda malamai suke faɗa. Al'asaf ya zo a ƙur'ani bi ma'anar huzun. Huzun, me huzun? Ɓacin rai. To ba shi ake nufi a nan ba. Don ku Allah baya ɓacin rai. Za a ce Allah ya ɓacin rai? Fusatar da mu suka yi mana abin da ba daidai ba, sai muka ɗau mataki a kansu. Amma wannan ɓacin rai ya dace da al-makhluk ne, kamar yadda wannan ci ake ba da kisa na Musa, ghadbana asifa, ghadbana asifa, yana fushi da ɓacin rai. Kuma an tabbatarwa da Allah sifar al-intiqam. Me intiqam? Ɗaukar fansa ko yin uquba. Mutum ya yi laifi, a yi mai uquba a maimakon laifin shi. Walakin kariha Allahum bi'asahum fasabbatahum wa qila qa'udu ma'al qa'idin. Akwai tabbatar wa Allah sifatul karaha, kariha Allah, an tabbatar wa Allah sifatul karaha, yani Allahu yakrahu man yastahiqul kurha, ko ba ga bane? Alama yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. An tabbatarwa da Allah sifatu al-maqt, al-maqt alama yaliqu bi jalalihi wa azamatihi tabaraka wa ta'ala. Allahu yamqutu man yastahiqqu al-maqta.
Al-aqwali wal af'al. Me maqt? Yin uquba, yin uquba ga wani alama yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Uqubar da take ɗauke da fushi, an fusatar da shi yayi uquba. Da faɗin sa hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. A cikin wannan ayar akwai tabbatarwa da Allah sifatul itiyani, cewa Allah zai zo ran tashin kiyama. Allah zai zo li faslil qada'i bayna ibadihi. Amma wani irin zuwa? Abubakar ya zo, Ikrima ya zo, Musa ya zo, Dauda ya zo, an san irin zuwa, ya tako da kafarsa. To ana nufin in an ce Allah zai zo irin wannan zuwan? La, al-ityanu alladhi yaliqu bi jalalihi wa azamati sultanihi. La nukayyif wa la nushabbih. Da faɗin sa hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah ko a illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Irin wannan ayar dai irin abin da ya gabata ne, sifatul itiyani ne aka tabbatar wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan bid'a in sun zo fassara wannan ayar ba sa cewa Allah ya zo, sai su ce al'amarin Allah ya zo. Allah ya zo, a'a, sai dai a ce wai lamarin Allah ya zo. To lamarin Allah din shi ya zo din, an yadda ya zo? Kai ba cinya ba kafar baya. Ma'ana ja'a amrullahi suke cewa, ba za su ce al'amarin Allah ya zo ba. Wannan kuskure ne, fassara ce ta kuskure. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. A cikin wannan ayar akwai tabbatarwa Allah sifatul maji, wa ja'a rabbuka. To ba sa cewa wa ja'a rabbuka, sai su ce wai wa ja'a amru rabbika, ba sa faɗa. Wannan kalamul mubtadi'a kenan. To ai an ce amru rabbika ma ai dai ya shafi Ubangiji. Alalahul khalqu wal amru, ko ba ka ba ne? Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Wannan ayar ita ma an tabbatar wa Allah sifar al-ityan. Allah zai zo ran tashin kiyama li fasl al-qada'i bainal ibad. Kawai yadda ya zo ya ce za a buɗe ƙasa a faɗaɗa ta sama da yadda take, a tashi duk wanda suke cikin ƙasa, sannan kuma sai sama ta tsatsage. Allahu akbar. Wannan ƙasar Allah zai buɗa ta kafin ya naɗe ta, a buɗa ta. Kun san akwai nan kusa min atrafiya ko? Idan kiyama ta zo Allah zai sa a buɗa ta. Bayan an buɗa ta sai a ce Allah ya ce ku tashi duk wanda yake cikinta, duk abin da ya mutu yake cikinta ku tashe shi. Sai a tashe su. Idan an tashe su Allah zai ce sama ta tsatsage, tanshaqqu sama, sai sama ta tsage. Wannan sama'ud duniya din kawai sai mala'iku su ta saukowa, sai su cakuɗa su kewaye duk halitta gaba ɗaya. Bayan Allah ya ce a fitar da halittu a cikin ƙasa ko sun gama fita, to sai umarci sama, mala'ikun da suke sama sai a ce gaba ɗaya su sauko. Su kuma idan sun sauko sai Allah ya ce ku yi ƙawanya ku kewaye mutanen duniyan gaba ɗaya. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman 'ala alkafirin asira kenan. Ya ma'ashar aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfuduna illa bi sultan. Wanda yake gani yana da wani inda zai gudu to ya gudu. Bayan ya sa mala'iku sun rufe wurin sun kewaye, duk gudun da zaka yi sai ka tarar da mala'iku sun rufe. Fanfudu, ya ce la tanfuduna illa bi sultan. Yau ba mai gudu sai da hujja. Shine kuma ya ce wa kana yawman 'Alal kafirina asira. Wannan ranar ta kiyama tana da tsanani ga kafirai. Kenan ubangijin ma zai zo gaba ɗaya bayan ya sauke mala'ikun duka, to shi kuma zai zo zuwan da ta dace da shi. Ba mu san iyaye zai zo ba, da an faɗa da za mu faɗa. Gashi nan Allah ya ce sun madana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adana. An tabbatar wa Allah sifatu dunu. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikrami, kullu shay'in halikun illa wajhahu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Akwai tabbatar wa Allah sifar fuska, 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 alwajhu. Allah yana da fuska irin wacce ta dace da shi. Allahu akbar. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Akwai tabbatar wa Allah sifar fiska. Ba mu san wani iri ba, mu dai mun san sunan fiska, amma ya take Allahu alam. Ma mana kan tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Me ya hana kai sujada da abin da muka halitta? Bi yadayya. Me bi yadayya? Da hannayena da suka dace da ni. Amma yan bid'a suka ce ina bi qudratayya. Maimakon bi yadayya sai aka ce me? Bi qudratayya. To kaga nan akwai tabbatarwa Allah sifatul yadaini haqiqatan. Hannun nan guda biyu irin na Allah mun san wani iri ba ne wallahi. Akwai wanda suka ce ni'ima, kaga wannan ya musu raddi ƙwarai da gaske, ba yanda za a yi alyadu ta zama ni'ima. Khalaqtu bi ni'matayya, a ina kenan ana nufin me? Yadain. To ai ga hadisi ma da ya zo manzo Allah ya ce inna Allah khalaqa adama bi yadihi. Shi kuma za ka fassara wannan? Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa. Haka Ibn Jarir ya kawo shi a cikin tafsirinsa. Ana nufin hannu mai aiki. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa ma suka ce hannun Allah a kunkume ke. Yahudu ma sun tabbatar Allah yana da hannu, amma dan bid'an wannan zamanin bai da Allah yana da hannu ba. Ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu, bal yadahu. Kaga ya tabbatar da hannayen Allah ma guda biyu ne. Mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Akwai isbatu sifatul yadain ga Allah a ayar farko al'ula bil ifrad, aya ta biyu bit tathniya. Kuma akwai tabbatar da basta, shimfidawa din, yalwatawa. Albastu a larabci shine as-sa'atu wa kasratul ata, yalwatar abu da kuma bayarwa da yawa. Kamar yadda ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutuha kullal basti fataqauda maluman mahsura. Allah ce Allah kasirul juhud ne, mai yawan kyauta ne, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, Allah yana da yawan kyauta, kyauta tabaraka wa ta'ala. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. A nan gurin ayar akwai tabbatar da sifatul ainaini ga Allah. Kar ku manta muna da ka'ida, duk wata sifa da aka faɗa ta Ubangiji fa Allah kaɗai ya san wani iri ne, ya kamata take. Mu dai sunan kawai aka ce mu yadda da shi. Wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Kaga ana akwai tabbatar da Allah, a tabbatar wa Allah menene al'ainain. Ta zo bi sigatil jam dan litunasiba dhamir al'azamati ne, an gane ko? A'ayun can ainai ne aka tabbatar ko, amma a'ayunina a nan gurin ya zo ne don ya dace da tsarin ayan da ya zo don girmama Ubangiji, amma ba ana nufin idon ya fi biyu ba ne. Asali dai almuradu bihinna ko almuradu biha almusanna bi a'ayunina din littazim ne. A'ayunina dan kar wani ya ce malam can Allah ya ce Idanuwa guda biyu, nan kuma ya ce bi ayunina, sai ka ce wannan litazim ne. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala aini, thalathu ainat. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, nan gaba ɗaya an tabbatar wa Allah almahabba, wannan qad mada. Sannan an tabbatar wa Allah aini, mufradun mudafun jarin ala ma taqulu al-arab, ra'aytuka bi aini. Amma wannan aini din shi ma ana nufin guda biyu ne. Yanzu Balarabe yana cewa kai kai da Hausa muna cewa na fa ganka da ido na, da nace na ganka da ido na, ina nufin na ganka da ido na ɗaya. To a nan gurin kar wani ya zo cewa ya kuma nan Allah ya magana akan ido ɗaya, da kuma an ce biyu ne. Allah sa kuna fahimta. So a nan gurin dai ana nufin wato biyun ne, tunda a Larabci ma ana faɗa na ganka da ido na, ana nufin na ganka da idanuwa na guda biyu, ko ba kama ne? Saboda ya zo kuma a cikin hadisi sahihi riwayat Bukhari da Muslim, inna rabbakum laysa bi'awar, ubangijin ku ba mai ido ɗaya ba ne, ubangijin ku ba mai ido ɗaya ba ne. To wannan ayoyi na Ibnu Taymiyya fa akwai yawa akram kallah kadir, bari mu dan bar su a nan ko usbul qadim sai mu dora. Zamu tashi kar sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha.